Abin da ka gani, to ka ɗauke shi daga Allah. Mu dai abu ɗaya ne muka yarda da shi kuma muka imani da shi, shine Allah. A wannan abu da ya faru ƙaddaruwa ce ta Ubangiji, kuma wanda kuka gani ya shigo yanzu kun san jajirtacce ne, ba tare da sai an giɗaɗa shi ba. Mutum ne wanda ya taso tun daga ƙasa har ya zama chairman na local government, kuma har ya zo ya kawo permanent commissioner, har ya zo yanzu ga wannan mataki na wannan shugabanci. So saboda haka ba sabon abu ne ba mulki gare shi da kuma siyasa. So muna ganin wannan abu wani abu ne wanda Allah ya yi, kuma mun karɓi cewa Allah ya yi wannan abu kuma domin a gyara. So kuma muna sa ran insha Allahu nasara ga wannan party na All Progressive Congress a Zamfara insha Allah.
To alhamdulillah, ranka dai, a matakin jiha na wannan tafiya ta yaƙin neman zaɓe mai daraja, wato ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Dr. Bola Ahmed Tinubu, da shi kansa mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawalle Maradun MON Shatiman Sokoto. A ku ne jigajigai kuma tayari na wannan tafiya. Don haka a nan wani mataki kuka ɗauka domin ganin cewa wannan zaɓe ya cimma ƙarewar samun nasarar shi da za a yi nan gaba kaɗan?
Tsare-tsare waɗanda muka yi suna da dama. Kamar da ka sani, BAT ta yi committees, tana da 14 local government coordinators. Akwai committees, akwai contact, akwai mobilization, akwai publicity. So waɗannan contacts da mobilization akwai su tun daga mataki na jiha har mataki na local government, har mataki na ward, har mataki na polling unit. Akwai contact and mobilization ɗin. So publicity ɗin kuma muna nan muna yi. So akwai tuntuɓa a ciki, akwai wayar da kai ciki, kuma kafin a kai ƙarshe akwai mission namu na tuntuɓa na gidaje. Waɗannan mutane za mu tafi mu yi tuntuɓa, domin wani yana can yana zaune yana ganin ai shi ba a yi magana da shi ba. To za mu yi, akwai abin da muke ce ma gida-gida, contact ɗin na gida-gida. Akwai mun yi wannan kuma mun la'akari da wannan, za mu mutane har gidajensu, kuma insha Allahu na tabbatar da irin moriyar da aka yi da shi mai daraja gwamna, za mu je har gidaje kuma mu yi tuntuɓa ga mutane, kuma insha Allahu na san nasara za ta sauka, domin an ce nasaru minallahi qaribun wa bashirul mu'minin, kuma mu tun da mu'minai ne mun yadda da cewa nasara daga Ubangiji take, kuma za mu same ta bi iznillahi, kuma gare shi za mu nema, kuma su jama'a din za mu bi su.
To alhamdulillah, Ƙauran Namoda.
Mansur Mustapha.
Mansur Mustapha a Ƙauran Namoda, wanda muka tattauna da shi jim kaɗan da wannan zaɓe.
Ka dole kai, ka dole kai, ka dole kai.